santa, wataƙila isa ma aure. An gane da kyau ko? To in ta zo kuma kana tunanin kada na gaba ta ƙika, in ta zo zama ya zama, an gane, ta ji kwata-kwata ba ta ƙaunar ka, ba ta san ka, wai sai ya ce bari ya je sa a kafe mai ita. Ka ji tsafi mala, ka ji dikanci mala, ka ji jahilci. Akwai masu yin haka. Kun da abin suna yin ka yana auta masa, amma saboda in yayi ne ya makarantar sunna shine dalili, bai makarantar sunna ba. Ta a je wajen bokaye, ɗirka ɗirkan bokaye, a karkarɓo da tsire da tsafe-tsafe, a zo a me, a zo a kakkafe ta. A gane da kyau ko? A kakkafe ta, a ga haramun ne. In gaba kuma ya zo ya tarbata da khairi, a gane, ba ta da manufa, ya saki ta, ba ta sako ba. Wato an kakkafe, ya je ya yi asirai da yawa, ya jafa'i da shi, ya koma kansa da Allah. Duka kyalan nan kaga ga sunnar annabi ai da kan zuwa karatu ne ma. An gane, zuwa ka je ka tambayi malamai mana. Ina na aure ta budurwa ɗanya, ƙaramar yarinya, ina tsananin son ta, nan gaba kuma ta dawo ta ringa ba da ba ta so na. Akhafu, ina tsoron an tafaruka ne min firki, gaba kenan, ta zo ta giƙi ni, ta ringa gaba da ni. Faqala Allah bana ce ma dan Abdullahi Mas'ud ba shaqiqun amma ran da ya ta sai lahi ibn Mas'ud ba. Abdullahi Mas'ud ya ce al'ifa min Allah, din da kaga ƙauna, kaga soyayya, kaga zaman lafiya, min Allah, daga Allah ne. Da duk inda kaga zamantakewa tana gardi, tana daɗi, aure yana daɗi, soyayya tana cigaba da gudana, daga Allah malam. Wala firka, duk inda kaga gaba, mina shaidanin, daga shaidan ne. Ana zaman aure sai an fara gaba, an gane, ka fara kinta, ta fara kinka, ana sa'insa, ana kaiwa ana kawowa, daga shaidan ne. Yuridu, ga manufar shaidan, yana nufin an yukar ilaikum, ya ainihin sa muku gabar ma Allahu lakum, wanda Allah ya halatta muku, ya fi son ya sa muku jin daɗi da gardin zina da ɓanna da fasadi. Dan yanzu in aure ya lalace, me za ka, me za koma? An gane, ka saba da aure, ta saba da aure, he lalata sai kuma babu aure lalata, an yanka ba irga. Sharri ne na shaidan. Ya sake ta, ya zabga mata sake sake uku, sharrin shaidan ne ya zaga shi, kuma ya koma ya bibiyar ta, ya lalata da ita waje, ko kuma a ya kore ka, ya lalata auren, kuma ka koma ka ta lalata a gari, ita ma ta koma ta lalata a gari malam, saboda ta saba aure, yanzu ba za ta yi daurewa ba, yanzu ba za ka yi daurewa ba ka da mace, wai ya billahi kadan da yarin shaidan kenan. Haka duk inda ka ga wata gaba ta fara kowa, ta fara murɗowa tsakanin ka da gama ta kargashin shaidan ne. So ke ran bawi haramta sa muku gabar abin da Allah ya halatta muku, in ji Abdullahi dan Mas'udu, ya ji daga bakin annabi ne. Dan wannan ya fi karma ce ainihin wato ijtihadin sa ne. Da Allah ana ganewa, tunda ka ji an ce a samu soyayya daga Allah, gaba daga shaidan, malamin annabi ji sai ya to fa za a ga gani idan matarka ta zo ma ranar da aka kawo ita, fa murha ko fa murha, ka umarce ta an tusalliya wara'aka, ta yi sallah a bayanka raka ta ni da kai da ta za ku yi raka'a biyu. Ce ne ke yi alwala, ta je ta yi alwala, ta da sallah tana ganka, ku yi sallah raka'a biyu. Zada, ya ƙara, fi ruwayatin, a wata ruwaya ta daban, an ibn Mas'udin, ga Abdullahi dan Mas'udin, ma an gama sallah ko a cikin sujjadar ko a cikin tahiyya, haka ba so dan mahalli ne na karɓar addu'a. Yana da guraren da Allah baya wofar da addu'a a tahiyya. Yayin da ka gama tahiyya, duk addu'ar da kai Allah yana karɓa, haka annabi ya ce. Haka a sujjada, fa minun an yustajaba. Haka a sujjada, duk addu'ar da kai mahalli ne na karɓar addu'a. Gurare biyu shine lokacin da Allah ya fi kusa da bawa. Jama'a, guri na farko lokacin da kai sujjada, guri na biyu lokacin da ka daga hannu za ka yi addu'a. Wannan gurare guda su ne gurare guda biyar rak da Allah yake kusa da bawa, yayin da kake sujjada, yayin da ka daga hannu kake addu'a. Don haka jama'a, mu yawaita addu'a. An gane, ibada ce muhimmiya da Allah yake so. Dan duk sanda ka daga, to za ka kafi kusa da Allah a wannan lokacin fiye da kowane lokaci. To a tahiyyarka da sujjadarka sai kai ƙoƙari ka haddace wannan addu'a yanzu tun a yau ma kafin ka yi auren, ko kuwa? Allahumma barik li fi ahli, sai ka kara da wannan addu'ar. Allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiyya, Allahumma jama' bainana ma jama'ata bi khairin. Dan Allah ka ji fa addu'a mala.
Wa farriq bainana idza farraqata ila khairin. Kai daga ji ka ji wahayi ne, daga ji ka ji wahayi ne, malam. Allahumma barik li, Allah ka sa min albarka, fi ahli, a iyalin nan nawa. Ka gani, albarka bai ta ce karuwar arziki ba, kuma wanda ya sai ya samu albarka in ba Allah ba. Albarka ba mai sa ta sai Allah. Shi yasa ba a roƙon kowa albarka sai Allah, ba kuma a neman albarka a wajen kowa, an gane, sai a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Ga dan ce albarkan malami muke zuwa mu nema, shine taro ne muka yi da ni da ku yanzu muna karatu. To shine albarka he ta maimaye mu. Abinda na sani in sanar da ku, ku je ku aiwatar. Wayyo, kayi albarka, ni ma kuma na yi albarka kenan. Jama'a, ana ganewa? Ita ce albarkar, amma ba ka shafi jikina ba. An gane? Ba ya alwala ka ce zaka shanye ruwan ba. An gane? Ballantana a wanke maka ya a ringa rububin wai wurin rububin karɓa, ana zuwa ana kurba, ana shashafawa. Da Allah ku daina wannan maguzancin, babu shi malam. Annabin Allah kaɗai ake wa wannan, shi kaɗai ake wa, kuma bai hana ba. An gane? Bayan ya tafi, sai da na Abubakar da ya hau halifanci, kun ga Ammar ba su yi ba, sai da na Umar Ammar ba a yi ba. To ya cancanta Ammar kenan? Babu. Da Allah ana ganewa? Annabawa ne kaɗai suke da albarkar zati, barkatin zati ake ce mata, albarkar jikinsu. In aka taba za a goga, sai guraren da Allah ya ce a taba din, kamar yanzu Hajar al-Aswadu, Allah ya ce a taba shi ana samun albarka. Dan in ka taba shi, annabi cewa Allah zai ma rugurguzo na zunubi. In ka tsotsa, Allah zai ma rugurguzo na zunubi, da shi da Hajar al-Aswadu. Ana ganewa da kyau ko? Nan Rukunul Yamani, nan Hajar al-Aswadu. Dan in ka tawo, Rukunul Yamani yana nan, Hajar al-Aswad yana nan, nan kuma ga ƙofar Ka'aba tana kallon gabas. Shi yasa ne ma wannan misalin dan ka gane. An gane? Nan ka taba shi rugurguzo na zunubi ne, nan in ka taba shi rugurguzo na zunubi ne. Inda aka ce a taba kenan, inda aka ce a taba ne ma albarka a taba, inda ba ce a taba ba kar ka taba. Ko Ka'abar gaba ɗaya ba inda aka ce a ƙara kuma tabawa, a ƙara runguma, sai daidai nan. Daga nan shine ga Hajar al-Aswad, ga daidai ƙofa tana nan, inda hannayen nan nawa suke, nan ce ƙofa. To ganin zuwa nan shi ake cewa multazam. To nan wajen ya halatta gina jikinka a wajen, amma jingina jiki a kabobi da suke saboda sun rasa nan, nan din yana wahalar jingina. An gane? So biyar na zuwa Maka ban taba jingina ba, sai ƙarfafa masu ƙarfi su suke zuwa, su ma kuma haramun ne abin da suke yi, su make wannan, su bige wannan, ka je ka danna dan kana da ƙarfi, haramun ne. Annabi ya hana, sai da na Umar ya hana. Dan Allah ana ganewa? To amma in ka samu dama ya halatta ka je kai haka, ka jingina jikinka da fuskarka a jiki, ya halatta. In kuma ka tsaya a wajen ka roƙi Allah, duk abin da ka roƙi Allah zai baka. Amma jingina a nan da nan da nan da nan, za a ga jahilai duk suna yi, baki ba kyau. Shi kuma wannan ba kyau. Sai mutum ya awa ɗaya a jikin Ka'aba, wanda awa ɗayan nan ya yi ɗawafi bakwai bakwai wajen so bakwai. Wanda in kai ɗawafi bakwai ka zagaye ka dawo bakwai ɗin nan ka irge, kana mai irgewa ka koma kai sallah raka biyu, Allah zai ma rugurguzo na zunubi. Za a yanta ka daga shiga wutar jahannaman ji annabi. To dawo ƙarayi ka raka biyu, ƙarayi kai raka biyu, ita ta iya ikon ka, ba ce ka riga ba ka ce wai na yi bakwai so bakwai, shi ma fa babu wannan karatun. Wai sannan Allah zai ma buƙatar ka, Allah bai ce ba. Dan Allah ana ganewa? Akwai masu yin bakwai so 40, bakwai bakwai so 40, wai Allah ya biya buƙata. Da Allah duk ku daina wannan bankaurar, duk babu kyau. An gane? So ɗaya idan kai ga Allah, Allah zai biya mu buƙatar ka. An gane da kyau ko? Ba sai ka wahalar da kanka ba, addinin Allah babu wahalar da kai. Ma'ana abin da nake son nuna ma, wanda ka ringa dawafi da ka je ka jingina jikinka a jikinka a nan ko a nan ko a nan, dan Allah ana ganewa? Kai awa guda, waye ce ma? Amma a nan ya halatta, nan ma ba awa guda, domin kuwa sunna ne dan takaitacce. Idan ka yi ka ba da guri wani ma yayi, ba ka je ka rashi a wajen mutum ma za su fusgo ka. Jama'a, kuna jin karatun nan? Wa barik lahum fi, su ma ka sa musu albarka a ni, yadda ni ma ka sa min albarka a iyalina, su ma iyalina ka sa musu albarka mana a ni, ni ma su ga albarka ta, su samu albarka ta. Dan Allah ana ganewa? Allahumma jama'a bainana, Allah ka hada mu, ma jama'ata, mutukar muna haɗan nan, bi khairin, a cikin alkhairi. Kaga har a mutu in Allah ya karɓa ma wannan addu'ar, malam, ba kai ba ganin bala'i da kai da iyalinka. Tunda ka ce ma jama'ata, Allah mutukar muna haɗan nan, Allah ka haɗa mu cikin alkhairi da ni da iyalina. Wa farriq bainana, Allah ka raba tsakaninmu. An gane? Idza farraqata, idan ka rubuta tun fil azal da man za mu rabu, rabuwa ta mutuwa ko rabuwa ta auren ma. An gane? Ya zama rabuwan nan da za mu yi ila khairin, izuwa alkhairi. So nawa aka rabu rabuwa ta tsiya tsiya tsiya, an haife yayaye, amma kullun so take ta iya mutu, kullun so take ta kashe ko ta daure shi. Ko ta rigima da na gani da bakin da take faɗe, ta ce billahi kullun so take ta gani cikin bala'i da masifa. An gane? Ta je kotu an sa ki a kurkuku ya fi so 10.
'Ya'yansu wajen 10 da ita, amma buri take kullum a daure shi, buri take kullum ya mutu. Kaga ba rabu cikin me ba, ba rabu cikin alkhairi ba. In an gane, kaga wannan addu'a tana da muhimmanci. Jahilci ya ja mu mala. Yanzu muna tarewa mu aure ba mu wannan addu'a ba. Ana sa rai a wannan rana addinin ka ya cika. Da addinin ka rabi ne. An gane ko? Da rabi ne, haka annabi ya ce a wani hadisin. Kana yin aure an takalmi wari ne, kana yin aure ɗayan warin sai a cika ma shi. Addinin ka rabi ne, kana aure an cika ma. Muna sa ran Allah zai karɓa addu'a ka wannan dare. In kai wannan addu'a ba shikenan ba. Ga wata can a ƙasan, a wata ruwayar, an Abdullahi bin Mas'udin annan nabiyya ya ce, annabi ya ce, idza dakhalatil mar'atu ala zawjiha, ƙasa na koma. Idan mace ta shiga wajen mijinta, ai ta tare a wajen mai gidanta, ya ƙumar rajula, ana son mutum ya miƙe, fata ƙuma min khalfihi, ita ma ta miƙe a bayansa, fa yusalliyani rakataini, sai sallah raka'a biyu, wa yaqulu, kaji ba, sai ya faɗi wannan addu'ar. To wannan waccan ce shi sa na koma ƙasan don ku kiyaye ta. Allahumma barik li fi ahli wa barik li ahli fiyya, Allahumma rzuquhum minni. Kaga babu wannan ƙarin a can, sai yasa na koma ƙasan don mu haddace wannan tafi. Allahumma rzuquhum minni warzuqni minhum, Allahumma jama'a bainana ma jama'ata fi khairin wa farriq bainana idza farraqta fi khairin. Zuwa zaka kai jotin ɗinta, ka ware, kai mata rubutu manya-manya, an gane da kyau ko? Sai kai ta kwami, kai ta kwami, sai ga ta zauna. Haka ake. Allah ji kan abba na mala, Allah ya gafarta mahaifina mala. Irin waɗannan addu'o'i malam, Allah ya sare mu rubutu. Ka san baba na malami ne, wajensa ne karatu ba kai. Yawwa, Allah ya ji kan abba na, an gane, Allah ya ji kan abba na malam. Duk alkhairin da na samu a duniya na karatu albarkacin abba na ne. Shi ya titsiye ne ta gabzan mari ina karatu. Billahi lazi in na manta malam sai an gabzan mari in za a tuna mun. An gane, gashi yanzu ya zama alkhairi malam. Marin da aka rinka yi min malam, daman da ya ce ka manta sai in shiru kawai, na san tafka mari ne. Kidi gau malam sai na kife. Inda ka je gidanmu da safe ya ka tausaya mun. Takarda yake samu hola ma sai ya rubuta duk irin waɗannan addu'o'in. An gane, da tawada fa, rubutu mai kyau, gashi ya iya rubutu, sai ya kafe ta a garu. Sai ka same ta a garu wajen biyu wajen uku kawai dan ya haddace. Da an jima in ya kalla ka gani, da an jima ya kalla, dabaru ne irin waɗannan. Kai ma ya ka samu holama ka rubuta ta, sai ka riƙe kana yan wallet ɗinka, ɗan ajunka, sai ga nan da nan ta zauna. Da Allah ana ganewa. Allahumma barik li fi ahli, Allah ka sa albarka, kai albarka a iyalina. Wa barik li ahli fiyya, su ma iyalina ka sa musu albarka ni din da ka arzuta ni, ka azurta su da ni. Allahumma rzuquhum minni, Allah ka arzurta ni da su. Warzuqni minhum, ni ma Allah ka sa mun arziki sababin sun zama mai arziki, sababi na su zama mai arziki. An gane, ba na arzikin su Allah in samu alherin su, su ma arzurta su da arziki na. Malam za a samu zaman lafiya ko? Eh, za a samu walwalar arziki da karuwar arziki. Ya ce Allahumma jama'a bainana, Allah ka haɗa mu, ma jama'ata, mutukar muna haɗe, fi khairin, ya zama muna cikin alkhairi, haɗuwan mu ta zama haɗuwa ce ta alkhairi. Wa farriq bainana, Allah ka raba mu, mutukar za ka raba mu, idza farraqta, idan za ka raba mu, fi khairin, ya zama a cikin alkhairi za mu rabu. Wannan addu'a tana da muhimmanci jama'a, ka je ka ƙoƙari haddace ta kafin ka tare. Ina fata an gane. In kuma ka tare din yanzu kun daɗe tarewa, rinka yin ta din, ana sa rai Allah zai datar. Ladabi na huɗu, ma ya ƙulu hina yujami'uha. Malamai suka ce ga ladabi na huɗu, wasu suka ce kafin wannan ladabin da buƙatuwar malam bai kawo ba, an gane, suka ce yustahabbu an ya tasawwaka. Kuma malamai sun ce lalle akwai wannan, sun yi wa malam istidrakinsa da buƙatuwar kuma ya rinka asuwaki, da buƙatuwar kafin ka je ku kwanta da ita gyara bakinka. Wannan ladabin ba sai ran da aka tare ba malam, na duk magidanta ne, na kullun kullun ne. Wannan na magidanta ne na kullun kullun, an gane. Kai ma ranar da buƙatuwar dama ya ka shigo da burushi da makilin ko ka siyo asuwakin ka dirka dirka ko manya manya ko, duk yana da kyau malam. Ko kuma yanzu zamani asuwakin nan yayi malam mai kyau da ka siyo malam, tafi daman kafin ai sallar can ma inda buƙatuwa ai asuwakin, an gane. In kuma duk an yi din, to lallai dai kafin ka kwanta da kai da iyalinka a kullum, ke ma haka ba shi ba mala, ringa dirje baki, a ringa wanke baki sosai ma kuwa, an gane. Dan me? Dan kada a samu wari, wari daga bakinka ko daga bakinta, an gane. Suka ce wa zalika ada'a lidawamil ishrati wal ulfati. Kaga wanke baki da daddare Kaga wanke baki da daddare, malam, kin ga wanke baki da daddare, malam, yana haifar da ƙauna da soyayya, yana dagwamar da soyayya da ƙauna. In ba haka ba yana haifar da gaba, malam. An gane? Saboda hadisin Shuraihu bin Hani'in, wani ɗalibin Aisha ne, tabi'i ne, ya ce ya Aisha, bi ayyi shay'in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yabda'u idza dakhala? Wai annabin ya shigo gida da me yake farawa ne? Da annabi ya shigo gidansa da me yake farawa ne? Ta ce ya tasawwaku biswaki. Haka ta ce. Duk dare ne wannan. Annabi yana shiga gida ba abin da yake zuwa yake zarce ya samu. Ka san kuma bakin annabi ba kakal kakal ne ba, bai taba wari ba bakin annabi. Daban fa Allah ya halicci annabi, komai nasa. Amma me yasa ya kula, malam? Dan mu ne. Ina fata an gane, bakin annabi kanshi yake, an gane, kanshi yake. Wannan mu'jiza ce tasa, halitta ce tasa. Amma da me yake farawa in ya shigo gida? Ya Aisha ta ce da asuwaki. Ɗau asuwakinsa ka wanke, ka wanke. Ke ma kafin ya dawo, kafin ya shigo, ki ɗau asuwakinki, ki ɗau burushinki, ki wanke, ki wanke, ki wanke, ki wanke, ki wanke sosai. Wannan yana da muhimmanci, malam. In ba haka ba, shine inda ake samu a yi kiss, shine inda ake samu a yi ainihin wato mai sumba da shauransu. Idan ta ji warin nan, idan ka ji warin nan, malam, yana haifar da gaba. Allah ya tsare. To ma ya kulu kuma, ladabi na huɗu kenan. Me zai faɗa hina yujami'uha, yayin da zai kwanta da ita, yayin da zai jima'i, yayin da zai kwanta da ita? Wayan bagi, malam ya ce ya kamata an ya kula hina yati ahla, an gane, ya faɗa yayin da zai kewa iyalinsa. Wannan fa kullun ne, wannan ma ladabi ne. Ai ana gaya ma kai ran da ka tare ko to a wannan zararcewa zai a kullun ne. Ana gaya muku wasu ladaban na kullun kullun ne, an gane, amma ana faɗin su ne daga ina ake fara? Ran da mata ka ta tare, ba daga nan za a fara ba, sai sa ka ji an kawo shi a nan. Amma wannan ladabi ne na kullum, duk da duk sanda za a kwanta da iyalinka, malam, ya zamanto kayi wannan zikirin. Ya ce bismillahi Allahumma jannibni shaidana wa jannibi shaidana ma razaqtana. Bismillahi Allahumma jannibna shaidana wa jannibi shaidana ma razaqtana. Kaji fa, bismillah, a fara da bismillah. An fatattaki shaidan fa, an kori shaidan. Haka annabi ya ce. Annabi ya ce a wani hadisin, daga sanda ka shigo gidanka in ka ce bismillahi, to ba shaidanu da man suna binka baya, suna nan miyagu, an gane, azzalumai, macuta, makiya Allah, makiya annabin Allah, an gane, makiyanka. Kana cewa bismillahi, yayin da zaka gidanka yi tsaya, sai shaidan ya ce to nan ba inda za a kwana a gidan nan, ba makwanci, ba inda za a shiga, la mabita. Idan ka zo za ka ci abinci, duk ana magana fa da daddaren, ka ce bismillahi, sai su ce la asha'a. Haka Iblis ya ce. Sai su ce to yau kuma ba abincin dare. Ka ji abincin dare ma gidanka za su tawo, ka shigo da su, la ilaha illallah, ka ji wani bala'i mala, ka shigo da su ku cinye abincin, yana zai ma albarka in baka ce bismillah ba. To kuma yake tafi kan gado, la ilaha illallah, wai nan ma ya zubi ka. Idan ka je kan gado, annabi ya ce ga ladabin da aka koya ma, ga ladabin da aka koya miki. Kin gyara gadonki, kin ga ta kalle shi, kin share, kin goge, kin yi shimfiɗa. Amma annabi ya ce kai ango, lallai ka ƙara ɗaukar cunan rigarka, cunan mayafinka, ka ƙara kaɗewa. Wannan fa na kullun ne, ba fa kai ango a ranar ba, malam magidanci, kai fa kullun ne ka ɗauko ainihin hankici ko mayani ko kuma me, ko ainihin riga ko dai bargon ma, ka kaɗe, ka kaɗe, wallahi sa gubura dukkan da matar ka ta yi. A yau ka je ka jarraba. Annabi ce shaidan ne bayan ta gyara sai ya ɗebo ƙasa ya watsa, sai ya ɗebo tsakoyi ya watsa, sai ya ɗauko basalama in baka yi wasa ba sai ya zuba. Sai ka zo ka kaɗe ga basila tana faɗuwa. Wance kika samun basilla? Wance baki gyara gadon ba? Ta ce wallahi na gyara. Shine sabon rigima. A daren ba za ku ji daɗin gamsuwar jima'i ba. A daren wata ma an sake ta, a daren wata ya zazzage ta, saboda wai wuni dare dare yayi ki kasa gyaran makwanci. Malam, rashin zuwa makaranta ne. Na nan da rashin zuwa makaranta ne, domin da ka zo makaranta za ka ji karatun ne yanzu da nake ma bayani. Da annabi ya ce shaidan ne yake ɗebo ƙasar bayan ta gyara sai ya zuba, ta ɗebo tsakoyin bayan ya gyara sai ta watsa. Dan Allah jama'a kuna ji fa. To in ka zo kana cewa, in ka zo annabi ya ce ka ce bismillahi, sai ka kaɗe, sai ka ga ƙura tana zuba, sai ka ga haki, sai ka ga waɗansu abubuwa duk suna zuba. Mun sha jarraba mu mun gani, daman annabi ya gaya mana, mun tabbatar mun gamsu, amma yayi da muka yi kuma muka gani. Dan Allah ana ganewa. To daga nan yayin da ka zo za ka kwanta da ita ma, annabi ya ce ka ce bismillahi.
Shi ma idan ka ce bismillah, sai shaidan ya ce to la mabita, ba fa inda zan kwana. Akan gadon ka zai kwana. In baka yi wannan bismillah ba ka kaɗe akan gadon ka fa. Shi kuma makwancinsa ka san ina ne? Juji, an gane, kangwaye, ban ɗakuna, nan ne inda shaidanu suke kwana. Haka ko dole ka same su da ƙazanta. To kuma in baka yi wannan bisa ba, ka kwanta kurin kan gadon ka, wuf, sai ka tsakuwa ta soke ka, sai ka ji ainihin mai allura ma zai iya zuwa ba ta soke ka, sai ka ɗauka mata ta zama ka dole masababin rigima ba. Shi sa annabi ya hana. Idan ka zo za ka kwanta da matarka ka ce bismillahi, sai shaidan ya ce to ba ni da rabo a nan ma. In ba haka ba ta matar taka sai ya jima'i da ita, wai ya zubillahi. Shine annabi ya ce fa in Allahu bainahuma walada, idan kai wannan zikirin ka ce bismillahi Allahu jannibni shaydana, Allah ka nisatar da shaydan daga inda muke ɗin nan, wa jannibi shaydana, ka nisa da shaydan daga dukkan mara abinda ka azurta mu da shi. Ɗanka kenan dan ba mu daga wannan jima'in a samu haihuwa, a samu ciki. To sai Allah ne annabi ya ce fa in Allahu bainahuma walada, idan Allah ya hukunta samun da tsakanin ku, lam yadurruhu shaytan abada, har abada shi ba zai cuce ba. La ilaha illallah. Dan Allah jama'a ku ji ba, ashe anan muna kuskurowa ma wataƙila ba da ake samun yara kangararru masu san shaidan, masu son su aiwatar da abin da shaidan yake so ya aiwatar, ko ba haka bane? Domin me? Annabi ya ce lam yadurruhu shaytanun abada, ash-shaytan, shaidan bai cutar da shi ba har abada. Idan ba samu haka ba fa jama'a, tare fa za a yi jima'in nan. Ko ya zillahi ka kai da ka ci wahala ko kafin ka aure za ka ci wahala mala, su biyan sadaki da menene da menene, amma ka ga abun sun wala an ga baka san kai wannan bakin yazo ya kwanta da matarka, yadda za ka fitar da mani cikin matar shi ma zai zubar, kuma haka za a ɗiba a taba ji a yi halitta, a gwa masu a yi halitta. Shine sai ga an haifa ɗan ruwa biyu, rabinsa shaidan, rabinsa ɗan adam. Ina fatan an gane. Ai ai ba Allah ya bin Allah, ai ta mawazi ya ɗauka. Saboda me? Shaidan dole sai ya cutar da shi. Baka je cikin lam yadurru shaytanun ba, shaidan bai cutar da shi ba har abada. Me ma na karatu wallahi ba zai samu nasara akan sa ba. An gane, zaka samu dan biya.